Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwarku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa, kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Leƙa Mu Gani TV, ‘yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar mata da maza da suke bibiyan mu a cikin wannan tafiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma muna muku barka da lokacin da kowa ke ciki inda ya samu kansa. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala shi kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta. Jagoran al'ummar Nijar, shugaba mai adalci, General Darme Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka, Allah ka bashi kariya da shi da tawagar shi waɗanda suke aiki tare da shi aiki na gari. Al'ummar Nijar masu albarka, muna fatan wannan majalisa da ake shirye-shiryen kafawa wadda za ta kula da ba da shawara a cikin ƙasa da ayyuka waɗanda sun ka dace a yi ma ƙasa. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa a kafa wannan majalisa cikin nasara da kwanciyar hankali. Kuma al'ummar Nijar, Allah shi zaɓo muna mutane na gari, kada Allah shi jarabce mu da faɗa mutanen da ba na gari ba cikin wannan majalisa, saboda kada su kai mu su baro kuma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kare mu na ƙasar mu, shi kare mu na shugabannin mu dukkan su gaba ɗaya masu yi ma ƙasa aiki kuma tsakani da Allah akan adalci. Masu neman su ɓata mu sunan mu, ƙasar mu suna, Ubangiji ka fi mu masaniya a kansu. Allah muna roƙo gare ka tabaraka wa ta'ala, Allah muna roƙo gare ka tabaraka wa ta'ala, Allah muna roƙo gare ka tabaraka wa ta'ala, Allah ka daidaita muna al'amuran mu. Allah kada ka amince da munafukai mugaye masu neman su tayar ma ƙasar mu da hankali ta kowace hanya, ta kowace siga. Allah muna roƙo gare ka, wannan majalisa ka tabbatar da ita a cikin adalci, kuma ka sa ta yi ma al'umma ƙasa aiki kamar yadda jagoran ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Alhaji Abdurrahman Tchiani zai rantsar da su in lokaci ya yi. Ubangiji Allah ka zaɓa mana abin da ya fi zama alheri ga ƙasar mu. ‘Yan uwa masu albarka, ba za mu gaji ba kuma ba za mu gajiya ba da kira gare mu al'ummar Nijar, duk inda muke mu zamo nagari, mu zamo masu kare mutuncin ƙasar mu, mu zamo masu yin abin da za a yaba ma ƙasar mu, ba abin da za a la'ani ƙasar mu ba. ‘Yan uwa masu albarka, ƙasar mu ita kaɗai kamar yadda muke faɗa kullum muke da ita, ba mu da ƙasar da ta fi mana Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare shi dare da rana shi ƙara ɗaukaka darajar ƙasar mu a idanun duniya da kuma amincewa da ƙasar mu a idanun duniya. Masu neman su tayar ma ƙasar mu da hankali sun san kansu, sun san kuma inda suke. Allah ka fi mu masaniya inda suke, kuma ka fi mu sanin abin da ainihin an manufarsu da burin su domin su tozartar mana da ƙasa. Allah kada ka yarda. Allah, mace ko namiji, cikin ƙasa take ko wajen ƙasa, duk wanda ya nemi shi tayar ma ƙasar mu da hankali ko da misƙalin zarratin ne, Allah ka ɗanɗana mai wannan tashin hankalin ya ji a inda daɗi. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara kama ƙasar mu ɗauki da ci gaba da kuma samun abubuwa na more rayuwa al'umma. Muna maka Allah godiya, muna ƙara gode maka tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaga darajar ƙasar mu, ka ba mu nasarar rayuwa mu al'ummar Nijar. Al'ummar mu ta Nijar, mu zamo jakadun ƙasar mu duk inda muke rayuwa, wanda suke cikin ƙasa su kuma su zamo waɗanda ke saka ido akan kowane nau'i na tako ko wani abun da ke motsa a cikin ƙasa, kada ku yarda da shi. Al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye mu kare ƙasar mu da kariyar Allah, alfarma annabi da alƙur'ani, ba za mu ji kunya ba. Allah ya tsare mana shugabannin mu, shi kuma tsare mana ƙasar mu tun daga hakiman mu har ya zuwa sarakunan mu da jami'an tsaro na ƙasar mu gaba ɗaya har ya zuwa ƙololuwa jagoran ƙasa Alhaji Abdulrahman Tchiani General Darme. Ubangiji Allah muna roƙo gare ka ƙara bashi basira da kuma dauriya da haƙuri. Cece ku ce al'ummar Nijar ba namu ba ne, cece ku da ya kamata mu yi su ne wanda za mu kama ƙasar mu ci gaba, ba cece ku ce irin wanda ba da fa'ida ba, bai da kuma wani amfani ba. ‘Yan uwa masu albarka, mu zamo tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Al'ummar Nijar, Allah ya gina mu bisa ga hanya ɗaya, ita ce ta soyayya tsakaninmu da kuma amintakewa tsakaninmu. Bai kamata mu yi wasa da wannan ba.
Wani cece kuce, wani gutsuri tsoma, Ubangiji Allah muna roƙo gare ka ka nisanta al'ummar mu ta Nijar da dukkan wannan abubuwa. Abubuwa na alkhairi suna ƙara ci gaba da gudana cikin ƙasarmu, kuma Ubangiji Allah ka tabbatar muna da su tare da goyon bayan al'ummar ƙasarmu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga darajar ƙasarmu, shi ba ta martaba da idanu ga idanun duniya. Allah ya taimake mu. Abokanan tafiya, 'yan uwa masu albarka, kulli yaumin mukan yi kira ga mutanenmu da suke dai zaune a cikin diaspora, mu ƙara gyara halayenmu kuma mu zamo 'ya'ya na gari masu ba da gudunmuwa ga ƙasarmu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi dafa muna. Al'ummarmu da suke zaune cikin ƙasa kuma, Allah shi ƙara haɗa kanmu, shi nisantar da mu da abubuwa waɗanda suke nau'i irin na ƙabilanci ko wani tunani wanda bai da kyau ga wata al'umma zuwa ga wata. Ubangiji Allah ka ƙara ba mu haɗin kai cikin ƙasarmu. 'Yan uwa masu albarka, ƙasarmu tana ƙara samun ɗaukaka da ci gaba dare da rana mun sani. Masu kuma neman su ga ƙasarmu ta samu matsala, kullum kalamun su guda ne: matsala akwai ta ƙasarmu. Mu kuma matsalar mu al'ummar Nijar ba mu ganin ta. To maƙiyi aka ce ko kaka yake maƙiyi ne. Allah shi mai da abubuwan da suke tanada ma ƙasarmu tsakanin su. Wanda suke 'yan ƙasarmu ne ana haɗa baki da su, ana zuwa ana mana ta'annati cikin ƙasa. Allah ka fi mu masaniya a kansu, Allah kai mana maganin su, Allah mun barka da su. Allah kai kace a roƙe ka, muna roƙonka da ƙarfin ikon tsakanin su. Wanda suke 'yan ƙasarmu ne ana haɗa baki da su, ana zuwa ana mana ta'annati cikin ƙasa. Allah ka fi mu masaniya a kansu, Allah kai mana maganin su, Allah mun barka da su. Allah kai kace a roƙe ka, muna roƙonka da ƙarfin ikonka da iyawarka da amincewarka da yardarka. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara ba ƙasar mu kariya daga dukkan wani nau'i na ta'addanci na shaiɗanci da ake neman a kulla ma ƙasar mu. Haɗin bakin Turawa ko haɗin bakin baƙaƙe masu baƙar anniya, Ubangiji Allah ka mayar musu da aniyar su a kanun su. Allah muna yi maka godiya, Allah muna kuma ƙara gode maka. Da haka 'yan uwa masu albarka, mu ci gaba da ba ƙasar mu gudunmawa, gudunmawa kuma ta hakika wadda ba ta munahuci ba. Saboda shi munahuci an ka ce dodo ne yakan ci mai shi. In za ka gina ramin mugunta, Hausa suka ce ka gina ɗan gajere, wataƙila kai ne za ka faɗa. Majorité da masu gina ramin mugunta hakika a ƙarshe dai su ne suke faɗawa a cikin shi. Turawa suka ce 99 jours pour le voleur, un seul jour pour le patron. To 'yan uwa masu albarka, inda an ka ce kwana 99 na ɓarawo ne, amma kwana guda na mai kaya. Kun san akwai magana a wannan wuri, kuma hakika haka take, kuma haka take tabbata. Don haka masu yi ma ƙasar mu zagon ƙasa, komai daren daɗewa, komai nisan jifa a samaniya, ƙasa za ta yo. Don haka ku san abin da kuke yi. Don haka ku nisanci abin da zai kawo mana gurguncewar tahiya tsakaninmu. Al'ummar mu Allah ya daidaita mana su, Allah shi albarkaci ƙasar mu Nijar, Allah ka sanya ma ƙasar mu albarka, Allah ka sauko ma ƙasar mu ta Nijar damana mai albarka, Allah ka sauko ma ƙasar mu ta Nijar damana mai albarka, Allah ka ba mu haɗin kai, Allah ka ba mu damana mai albarka, ruwan sama su zamo masu amfani da albarka. Allah ka ba mu cimakar da al'ummar mu za su wadata tare da dabbobin mu, a ci a sha, a sha ruwa. Ubangiji Allah mu roƙe ka, Allah kai ka ce a roƙe ka. Allah duk wani nau'i na tashin hankali kulli yawmin, kulli yawmin ba abin da mun ka iya sai dai mu ce Allah ka kare mu, ka kare mu na ƙasar mu. Jagororin ƙasar mu waɗanda suke shugabannin région région, ma'ana gwamnonin mu, Ubangiji Allah ka ba su hazaƙa, ƙara musu hazaƙa na gano abubuwa da yawa da su da jami'an tsaron mu da suke gudana akan iyakokin ƙasar mu. Allah ba mu iya yi kanmu face sai abin da ka yi mana. Allah ka ba al'umman mu ƙarfin gwiwar kare duka wani nau'i na cutarwa. Kuma 'yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar da suke zaune akan iyakokin ƙasar mu, surtout waje wanda yake ba waje amintacce ba a halin yanzu, muna roƙo gare ku, akwai waɗansu mutane za ka ga sun yi kamar gona za su, kuma wallahi ba gona za su ba, suna so su zo su lalata mana dukiyar ƙasar mu ne. A sa idanu, a sa idanu akan iyaka, a sa idanu akan abin da shahi garuruwa na iyaka da ƙasar mu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi ba mu ƙarfin gwiwa. Talakawan mu, abin da shugabannin mu suke nema gare mu shine idan mun ga abu wanda zai cuta ma ƙasar mu, mu sanar da hukuma. Shine wannan ake kira gyaran ƙasa da kuma kishin ƙasa da kuma zamowa ɗan ƙasa na gari. Allah tabaraka wa ta'ala shi buɗe ma al'ummar mu idanu ga dukkan wani shaiɗani ko shaiɗaniya da ta yi wata shiga burtu tana neman ta tayar ma ƙasar mu ko shi na neman shi tayar ma ƙasar mu da hankali. Allah kai muna maganin su. Allah muna godiya gare ka, muna kuma ƙara gode maka. ‘Yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata, sai kuma shirin mu na gaba in Allah ya yi muna raye. Amma ba za mu manta da masu idanun kwalba ba, ma'ana Abdulkadir Mai Dalili, idon mu suna a kanka. Duk abin da za ka yi na tozartar mana da ƙasa, Allah ya sani, kuma mu kuma muna kallon ka, kuma mun san akwai ranar ƙin dillanci.
Allah Tabaraka wa Ta'ala shi sa ka gane, da kai da waɗanda ke tunkuɗa ka suna rubuta suna baka kana ƙarairaki iri-iri akan ƙasarmu, saboda kai ka riga ka yanke ƙauna da ƙasarmu. Mu muna son ƙasarmu, tana tare da mu kuma muna tare da ita. Abun da ya rage maka a baki shine kaɗai tal tilo ka ce ƙasarku, kana faɗi a baki, amma wallahi ba ƙasarku bace a cikin zuciyarka. Duk ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar shi bai mata fatan sheri. Kullum hukumomin ƙasa sun yi laifi kaza, sun yi kaza, sun yi laifi kaza, bakin abin da ka iya kenan. Mun bar ku da matsayin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, shi zai yi maganin ku. In kun dawo kan hanya ta gaskiya kuma, 100% al'ummar Nijar na maraba da ku. In kuma kun ci gaba da kaucewa, al'ummar Nijar za su ci gaba da su ma darkaka ku har su gano ainihin inda ainihin abubuwan da kuke ɓoye ma ƙasar su kuke yin su. Bijahin Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muna yi ƙasar mu fatan alheri. Yan uwa, a nan za mu dakata sai shiri na gaba. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwarku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa, kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.